Jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalolin da suna faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale jelen da ta bawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Kuma kamar yadda kun sani, shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne da ke ƙoƙarin ganin an dawo da sanin aladun duk kabilun da muna da su a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baban Yusuf Dan Yamri Hasawa nake jagoranta shirin. To a tare da ni a kowane Durba din, kafin kira sunanta sai kun ga na yi ya matan dariya, na yi murmushi, na yi dariya, na samu farin ciki, wanda tana da suna barkatai, amma ɗaya suna ni kadai ne ina iya faɗan shi. Dan ni kadai ne zan ce my wife, kina kallo na a gefe. Ina yi magana da masu kallo da saurare, ke kana kallon ta nan, Asita na kallon ka. Kana yaka, haba Asita. Duk da dai dole ne ka yi ma mutum da zai yi aurenka yanga, yana da kyau haka, amma dai ka fada ma masu kallo da saurare cikakken sunanka. Asita.
To, barkanmu da warhaka. Sunana Esther Liman Biya.
Kana yanka suna din. Don Allah, in kin gan dama sai ka ce Asita Liman Biya kuma matan Inyamuri Asawa.
Don me?
Saboda Allah ya bani.
Aure mafarki da ka.
Abu ana da shaho. Sai ka yi.
Hey.
Saboda ya faɗi, ka je gida ka ce ya faɗi. Sai
Wani Allah mafarki ne ya haɗa mu? Wani irin Allah kenan na mafarki? Tai.
Asita.
Wannan bai.
Tsakaninka da Allah, ni da kai ba zai maka munafunci ba.
Munafunci me?
Ina so ka fada mun gaskiya. Idan ka gani ba ka samun salama da farin ciki a cikin zukatanki?
A'a, ba na samu. Inyamuri ba na samu. Ba na samu.
To me yasa a duk lokacin da ka kalli asali mokoloton kwayan idona, sai ka riga yi mai firi, kana farin ciki, kana yi murmushi, kana gan annashuwa a cikin fuskanki?
Bari in gaya maka gaskiya. Ba wai na kalle ka sai in yi dariya ɗin nan ka ce ko so din kenan, wato na samu farin ciki. A'a. Nikan kalle ka in tuna da duk drama da kake yi.
Hey!
Irin tafiyan ka da kake yi na tsofaffi.
Hey! Hey, hey, hey.
Dariya ba wani abu ba ne.
Asita, tsakani da Allah, abu da sai ka ce kenan.
Eh, wannan da kaka riƙe staff haka kana yin haka.
Duk a cikin soya-soya ne. Duk mutum da kaga yana maka kolo kurula, yana kallon ka komai da komai naka ko, to akwai numfashin abu soyayya da ya shiga.
Kana aiki da mutum, ba za ka kalle shi ba? Ai muna aiki tare, ina gan abin da kake yi.
To ni kuma ya san ya ina ganin kyonki? Akwai duk
Saboda muna aiki tare, shi yasa kana ganin kyau.
Me ne yasa ba a cewa kai kyau? Me ne yasa ba a cewa kai kyau?
Ai ba kai kadai ba.
Ba ni kadai ba, ni da waye? Gangari da.
Gangari da ma na ce muna yi kyau. Sai ce mishi na gode.
Saboda Gangari da kanina ne. Kanina ne Gangari da. Kuma dole in an ce dole ka so wanda yana son naki. Dole ne idan yaya na son mata, kanin shi dole zai so matan da yayan shi yana son shi. Saboda haka abu da ina so da ke, kamar yadda mama na ta fada, controller.
A'a.
Ban gane a'a ba.
A'a.
Ka bari fada abu da zan fada mana. Ko Gangari da, ka bari fada abu da zan fada. Wannan ni da ke ne. Ba na so masu kallo da saurare su ji. Saboda kar a ce wai ni talaka ne.
Wannan one side talk ko.
Kin ga mama na controller ta ce zai ta biya kuɗin auren da ni da ke. Saboda
ai a mafarki. Tun da shike abun a mafarki ne komai da komai.
Na fada maka mafarki ne, amma idan na gan ka zukata na zan ji na samu farin ciki. Haba, Asita. Akwai mama na controller, kuma baba na Dr. Hakim. Bari in fada maka, shi ne wanda shi fa zai ba da ciko kuɗi aure din. Kin ga zai siya mata kyauta.
Gaskiya.
Ba za a siya ne ba za a iya biya, wani zai siya ne ba zai iya biya kuɗin aure ba, yawa ne wannan.
Ban gane yawa ba.
Ya za a yi ka ba ka iya biya kuɗin aure ba, sannan ana taimake ka ana siya?
Duk wanda zai siya mata sai an yi taimakon ya aure mana. Ke ma sai a taimake ka ai.
Kuɗin aure ba a taimake mutum, kuɗin da za a siya mata according to you. Ka ce ana siya ne, ba a ba ma mutum, da aljihun ka nan za ka sa hannu ka cire shi ka bayar.
To ba komai, zan yi asusu. Kwata-kwata dai na fara da kuli-kuli na ajiye 200 naira. Kafin lokaci ya yi, kuɗin zai haɗu ai.
Shekaru nawa?
Ban gane shekaru nawa ba. Asita, zai kai mun tsada ne?
Kai.
At least dai tun da kin ga ni colleague naka ne kuma muna tare da ke, sai a rage kuɗi din kasa kasa.
Dalilin tsada din ne.
Kuma ke ne ka ce Buju Baranzan. Asalin Buju idan zai yi aure su suna da mutunci. Kuma ai suna yi.
Ai bai hana biyan kuɗin aure ba. Ka san ni na je makaranta, za a biya kuɗi yawa.
Har kuɗi makaranta ka zan biya kenan.
Duk za ka biya. Ka gane.
Hey! Kar ka damu, ni dan gata ne. Ina da controller, ina da Dr. Hakim. So ba ni da matsala. Ki kwantar da zukatanki. Kuma thank God ke ma nasu ne. Saboda haka ba zai yi son kai ba, sai a haɗa ni da ke. Ke kaɗai zai baka kuɗi. Kawai shi kenan, kin zama mata Inyamiri. Hey, kuma ranan ko zan kure rawan da zan yi. In fact, na fara ba su style. In fact, na fara ba su style. Kai, aka ce gani ga ki mun yi aure. Hey!
Ka tashi daga mafarkin nan, kana mafarki da yawa. Ko yanzu ma mafarki kake yi. Ka daina mafarki. Ka tashi.
Asita.
Eh.
Asita.
Eh, na
Asita. So nawa ne na kira ki?
So uku.
Ta, kin san dai ba ma ci mu kaɗai. A duk Durba, duk da ranar Durba da ya wuce, mun gayyata ɗaya daga cikin wato wanda suka shahara a kabila, mene ana ce Baburu.
Baburu.
Wanda suka fita daga Maiduguri.
Ash.
Ka ce ash.
Wai yaushe ne zaka gyara Hausan ka?
Ina yi ƙoƙari fa, saboda kai ka san karya magana da ana yi ne Hausawa, ba wanda zai yi ba zan ji ba. Ke, ni ne fa daka n daka, shi ka n daka kireke shi bakin gado.
Chai.
Ni ne kuli-kuli kubura wanda. Eh?
Kai.
Ban gane kai.
Haka fa.
In faɗa maka ina ji Hausawa.
Har ka sa sunanka da ma zan shiga wani.
to, A ranar Durba da ya wuce, yesterday, mun gayyata wannan mutum da ta fita tun daga Maiduguri ta zo don program wannan, sai Allah ya sa 'yan kishin kasa suka yi abun da suka saba.
Gaskiya.
'Yan kishin kasa su yi ka yi abun da suka saba. Ranar ba wuta, to Allah ya sa ba mu gabatar da wato shiri din ba. To amma yau mun kara zakulo ɗaya daga cikin ɗalibi wanda yana son kama aiki na nan kafan DITV Alheri.
Kama aiki.
Ɗalibi wanda yana sani. Ke matsala na ni da ke duka ɗaya ne fa.
Muhimmancin aiki.
Eh?
Wani ta san muhimmancin aiki.
A'a. Mai sani makaman aiki. Asita, muhimmanci, ke kama ka san muhimmanci aiki ai. Amma akwai ɗalibi mai sani makaman aiki.
Makaman aiki, to.
Da Allah ki tafa mu. Wanda a yau mun kira ta cikin shiri din domin ita ma mu ji ta bakinta musamman a kan wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Kai tsaye dai bari mu je ga ita ɗaliba din. Kar ta gan muna ta soyayya a gefe, mu manya muna soyayya, ita kuma a nan ta tsaya a gefe.
Wani soyayya? Wa yake soyayya da kai
da? Da ni da ke. Asita.
A mafarki ne kana soyayyan ka fa, ba ka yin
physical. Ɗalibi mai sani makaman aiki. Ki faɗa ma masu kallo da saurare sunanki.
Sunana Firdausi Abdullahi Muhammad.
A'a. Asita.
Firdausa. Firdausa.
Kin ji abu da ta ce?
Eh, na ji sunan.
Firdausi Abdullahi.
Firdausa.
Firdausi Abdullahi. She's my daughter. Yaro na ne. Kai. Allah na gode. Shi ke yaro na ne. To sannu Firdausi, mai sanin makaman aiki.
ɗalibi
To, kasancewa wannan kafa na DITV Alheri Radio ba ma ci mu kaɗai. Kuma kamar yadda kun zo wannan gida don sanin makaman aiki, shi yasa dole yau dai ga ki a cikin, akan kujera wannan wanda a gida da sai dai ki yi kallo, ki ga ana Najeriya Ɗaya Harshe Dambam kaza, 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 kaza. To kai tsaye bari mu fara da ke mu ji ya kika ga yadda ana gudanar da wannan shiri din tun daga waje, a yanzu ga ki kina cikin gida din.
Gaskiya abin yana burge ni sosai, ina jin daɗi. To kuma yau gashi Allah ya kawo ni cikin shirin, abin ya min daɗi sosai. Na ji farin ciki.
Ka ji farin ciki.
Allah sarki. To, menene ya fi, tun da ka ce yana burge ka, menene abun burgewa din a ciki? Menene yana burge ka din?
Abin da yake burge ni saboda ina ganin ana haɗa al'adu, yare kala-kala, ana fira da su, abin da yana burge ni sosai.
Saboda al'adun da yake ne yana burge ka kawai. Allah sarki. Firdausi Abdullahi. My daughter nwayo. To, Asita, kin ji ita Firdausi abu da ya fi burge ta da wannan shiri saboda yanda yana hada al'adu ne da culture. Mene ana ce culture da Hausawa? Ai, shine al'adun ga ko? Yanda ana hada al'adu daban-daban a tattauna yanda. To kai wani a cikin al'adun da ka sani, wanne ne wanda ka sani? Kuma kai wani yare ne?
Hausa.
Hausa ne. Amma ga ɓangare guda ka yi kama da Fulani. Ka yi kama da Fulfulde ko?
Mama ta ce Bafulatana.
Ai, muna gane ai. Yanzu ke ka zama ke ma irin Asita kenan. Shinkafa da wake. Fulani, Asita kin ga a ɓangare ɗaya Buju, a ɓangare ɗaya, menene ma su?
Ka makale. Ka makale.
To ai.
Ka ce za ka aure ta kenan, shi baka ma san inda ta
fito ba. To ai, tun da dai akwai soya-soya. Ba ruwana da magana, tun da dai na san yaren babanki.
Buju da Ibibio.
Ibibio. Beju da Ibibio. Ke kuma ga ka Fulani da Hausawa. To bari mu ji, a cikin al'adun da kuna da shi, wanne ne kai ka sani a yanda ka tashi kuma kana alfahari da al'adun ku na kabila Hausa Fulani? Dama ana yi magudi. Wai sai ka ji an ce Hausa Fulani. Maimakon a ce Hausa Hausa, Fulani Fulani, wai sai ka ji an hada Hausa Fulani, Hausa Fulani. To bari dai mu ji menene al'adun da ka sani wanda kuma kana alfahari da shi a kabilan ku?
A kabilan Hausa?
Hausa Fulani ku.
To gaskiya abubuwan da suke yi dai yana burge ni, musamman wurin suturarsu da yanda suke gabatar da al'adu na wasa ko na biki ko na wasa na sallah haka. Yauwa, abubuwan nan suna burge ni. Kamar yanayin shigarsu, za ka ga zani ne da riga ko mayafi, ko dai zani ne dai da riga. Su kuma maza za su sa riga manya da ƙarama da babbar riga da wando da hula kuma. To wannan abin yana burge ni.
To, bari mu ji, tun da ke 'ya mata ne ko? Ko akwai mai gida? To, a matsayin ki na 'ya budurwa, ku ne wanda kuna yi anko lokaci da ana buki kuma kuna gudanar da wane ne, buki, lissafa mun abubuwan da suna yi.
Rakiya amarya.
A rakiya amarya, ana yi Fulani Day, a yi menene day. Bari mu ji, menene ya sa mafi yawa daga cikin kabilanku wannan day da ana yi, ba zai ka taba ji an ce an yi, ko ana yi Hausawa Day? Ana yi Hausawa Day.
Shine ƙauye.
To, menene ya kauye day? A'a, kauye day, ai kowa na da kauye ai. Kowa na da kauye, amma kamar yadda ana yi Arabian Night, ba za a ji an inganta mutum kana da abu. Masu iya magana sun ce kayan aro kayan aro ba naka ba ne ko? To ya zai ka yi ka inganta abun da kana da shi? A maimakon ki ga an je an yi wani Arabian Night, an yi Chinese Day, an je wani ƙasashe ne wasu mutanen da watakila ba ku da dangantaka a tsakaninku, kun je kun ɗauko al'adun da suna yi, ku kawo shi. Meye ne yana sa ba kwa yi ƙoƙari ku a matsayinku na matasan wannan, ku dinga tabbatar da al'adun day da wannan da kuna amfani da shi? Idan ku Hausawa ne, ku sa Hausawa. Yanzu misali, a kwanakin baya mun je Maiduguri, akwai wasu mutane da suka yi, Asita, me ya faru kuma?
Ban ce komai ba. Maiduguri.
Akwai kabila, menene, wanda muka kawo report nasu ne wanda suka yi aure wannan. Mun ɗauko
Mutanen
Jukun. Allah maka albarka, Allah kai ka gidan aljanna. Mutanen Jukun muka ɗauko yanayin yadda suna yi aure da kuma irin al'adun da suna yi. Wannan abu ya inganta da mutane saboda akwai wasu 'yan kabilan Jukun din wanda ba su san ana irin wannan abubuwan ba. Sai ka ga mutum shi kabila kaza ne, amma bai san irin al'adun da ana amfani da shi na aure, bai san irin abincin da masu aka fi so a wannan kabila din ba. Me yasa kina ganin matasan ku ba sa inganta al'adun kabilan da suna da shi?
To gaskiya ya kamata a dinga inganta al'adan Hausa. Sabida ko yanayin bikin mu ma.
Ba wai Hausa kawai ba, Firdausi. Duka akwai kabilu daban-daban wanda suna aro al'adun wasu a maimakon su inganta nasu. Mu abun da muna so, saboda muhimmancin al'adun, kar a manta. Yanzu idan kana aro abun wani, wata rana, ranar da wannan ya mutu, wannan ya mutu, za a zo a nema naka a rasa.
Tabbas.
Akwai kabilu daban-daban wanda suna ƙoƙarin shigewa cikin wasu kabilu. Irin wannan, idan har baka tabbatar da naka kabila din, sai a zo a neme shi a rasa.
Rasa gaba ɗaya.
Sai a je a neme shi a rasa. Me ya sa mutane, musamman matasan mu, gashi kuna ku 'yan makaranta ne, amma ba kwa yi ma sauran matasa irin ku cakulkuli wurin ganin cewa suna kaddamar da, yanzu misali, akwai kabilan ku da duk Disamba akwai wani abu, bikin al'adu da suna yi wanda ana ce mishi Baju Day.
Ana yin shi har yau.
Ana yin shi har yau ko?
Kwarai.
To, Baju Day wani biki ne da ana yi wanda wannan shiri din yana yi tattaki ya je har wurin da ana gudanar da wannan biki na Baju Day, ya ɗauko a yanayin al'adun kabilan Baju daban-daban a kawo shi a nan domin duniya su ga irin al'adun da suna da shi. Haka ne? Yanzu akwai Ikulu Day wanda duk ana yin shi, akwai Kagoro Day, duka ana yi irin wannan ba don komai ba saboda muhimmancin al'adu din. Kuma yaran da suna tashi ba zai su manta da al'adun da iyaye da kakanni suke da shi ba. Idan aka zo da wannan al'adu.
Ka san cewa yadda kana pronounce wannan abu ya sa ma yanzu na gagara ma mu dinga pronounce shi. Ni ma ina ce aledu. Saboda Allah.
To ya ne ana ce?
Al'adu, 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 al'ada.
Al'adu.
Al'adu.
Al'adu ko? So da yawa daga cikinsu, wallahi asita suna manta da shi. Bari mu ji, ke da kina magana ke Hausa Fulani ne, eh? A cikin al'adun Hausawa da Fulani, yaya ne ana gudanar da bukunkuna idan za a yi aure tun daga farko? Kun da sai ku ne yanzu za a ce 'yan mata za a yi aure, ya ne ana haɗuwa har a tabbatar da za a yi aure? Bari mu ji daga bakinki.
Al'adar Hausa dai idan za a gabatar da aure, da fari za ka je ka nemi izini gurin iyayen yarinya kafin ka fara zuwa gurinta. Idan ka je gurin iyayenta kuka yi magana, aka baka izini, sai ka zo gurinta, ku fahimci juna. Idan ta amince tana son ka, sai a tsaida magana, a zo a kuma kawo sadaki. In aka ba da sadaki, wani a lokacin da aka ba da kuɗin sadaki za a iya cewa an ɗaura aure.
Ana bayar a take a wurin za a ɗaura aure din?
Ana ɗaurawa.
Shikenan daga na ba da sadaki din.
Eh, in aka ba da sadaki za a iya ɗaura aure. To, daga baya kuma idan ba a yi haka ba, za a ba da kuɗi, za a ce an sa rana. To, za a kawo kayan sa rana kamar su bokiti, kwano da takalmi da abubuwa dai haka dai kamar su buta, duk za a kawo da fitila. Idan aka kawo wannan da sweet da goro za a kawo. Idan aka kawo shine zai tabbatar da cewar an saka rana, a zo kuma a ɗaura aure.
To shi sadaki yana zaman shi daban. Shi ranar da zai sa, shi ma yana zaman shi daban. A'a. Shikenan daga ya sa rana, to ashe ba sanda ma asita. Ba sata.
Sadaki dai yana yawa.
Sadaki a yanda dai abin da shi mahaifi ya ga zai iya sakawa ne.
Shi ne sa rana din. To kuma shi menene ana ce mishi kayan aure?
Kayan aure?
Eh, kayan aure.
To akwai lefe da ake kawowa, kayan da zaka kawo na amarya wanda za a kai mata gidanta. Wanda za ta sa, shine ake cewa lefe, wanda ake kawo. A da dai akwati ne ake kawowa irin na ƙarfe. To yanzu kuma da zamani Allah ya kawo mu, sai aka koma akwati ne na zamani ake kawowa.
Akwati ne na zamani.
Shine ake kira kayan lefe.
Kayan lefe. To yanzu sai aka ce a al'adunku, mutum ya ba da sadaki wannan kawai. To amma kaya wancan ne sa rana ba kawo shi ba. Shi akwati din, abun da yana hana samari wannan ya aure, ba kawo shi ba. To zai iya yi aure din koko ya abu yake ne?
Akwai mahaifin da zai iya haƙura ya ce tunda matar shi ce, in ta yarda tana son shi, idan ta je gidan shi zai iya mata in ya ba da sadaki. Dama sadaki shine dole.
Sadaki shine
Akwati din ba dole ba.
Eh, sadaki shine dole, eh, saboda shine zai ciyar da ita, komai yana hannun, ya riga ya tashi a hannun iyayenta, yana gurin shi ne.
lefe
To in ka ba da sadaki, wannan shine an riga an gama
magana. Amma kina gani me yasa ana ba da kaya ɗin nan, kayan akwati din, me yasa ana yin kayan akwati ɗin nan?
To yanzu zamani ne muka shigo da idan baka yi ba ma zai zama abun magana, kaga ana ƙananun maganganu, musamman mata. Ana nuna mutum a ce ba ma a yi mai kaya ba ko yanzu har
wani. Tambaya na ba. Ki haƙuri, bari ki ji abin da nake tambaya. Me yasa kina gani iyayenmu a da suka sa cewa a dinga ba da kayan akwati ɗin nan? A dinga sa kayan akwati ma amarya.
Ok, to wannan sabida mahimmanci ne dai ka ma yarinya kayan akwati. Yawwa, shine ake kira lefe. Zaka kawo shi. Amma ba kowane uba ba ne yake yarda da wannan. Akwai uban da zai ce ba dole ba ne, sadaki ne ya zama dole.
Akwai wani al'adu da Hausawa suna yi wanda idan zai a kawo ma mutum mata, sai iyayen matan zai su ɗauka abinci da shinkafa da wake da abun da ya haɗa jam'in abinci a kawo ma mata Da nama.
din. Da nama.
Sannan kuma idan mata din ta haihu, idan zai a zo ana ranar da ana yi suna, zai a zo ma da mai gida din abinci berekete. To shi kuma wannan ya yake a cikin al'adun ku din?
Shi ma a cikin al'adunmu yake. Shi ne ake kira, sunan shi.
Gara ne ana ce ko?
Yawwa, eh, ana.
Na ma fi ka ma ji ma.
Ina son jin al'adu
Shi ne ake kira da gara.
Ina son ji na Fulani.
In aka auri yarinya ma ana haɗa wannan kayan abincin, babanta zai yi shinkafa, taliya, wake, gero, komai za a haɗa su magi, man gyaɗa, duka za a je a kai ma yarinya. Wannan gara ake kira. Sannan ta haihu shi ma za a haɗa kaya a je a kai mata.
To shi wannan meye ne yana nufi shi a al'adun naku? Meye ne shi gara din yana nufi? Idan ba a bayar ba laifi ne a cikin al'adun Hausawa?
Eh, yana laifi ne. In ba a yi maka ba ma za ka ji ana surutu, wance ba a yi mata ba, ba a yi mata gara ba, ba a yi, ko kuma in na biki ne shi ma za a ce ba a yi mata gara ba, ko ta haihu ba a yi ba. Sai ya zama abin surutu sosai.
To Asita tana maka tambaya.
Ni ina son ji al'adu na aure na Fulani ne. Don na taɓa na ga inda ana ma mutum sanda duka.
To ai, Ai wannan watakila, amma bari mu ji dai, ai wasu akwai an ce kunni ya girmi kaka ko?
abin da nake son ji.
Be yaya ne?
Eh, gaskiya ni dai ban san al'adan Fulani ba, amma na san wani daga ciki. Akwai sharu da ake cewa ne ko da idan
wanda ana cewa, anda wurgo yudo madam yudo, kai ta koira bimbingel. Ko irin abu na sai a buga mutum. Ko?
Eh, za a yi gasa ne. A samarin da suke neman ta za a haɗa su. Duk wanda ya buge, aka buga mai sanda ya faɗi, yawwa, to bai ci ba. Idan aka buga maka baka faɗi ba, to wannan kai ne da matan.
To in mutane biyu ba su faɗi ba fa? In an buga cikin samari biyu, mutane maza biyu ba su faɗi ba, sai a yi yaya?
To gaskiya ban san ya ake yi ba.
Baka san ya ake yi ba. Kunni ya girmi kaka, ku ringa zama da tsofaffi. Ana gaya irin maganan da muna yi kenan.
Kenan.
Idan baka san.
Kin gani, zan gaya miki al'ada na babana, zan gaya miki al'ada na mamana. Duka biyu din na san su.
Asita, ka faɗa mana na Baju.
Na Baju?
Eh.
Haba, ya
ka faɗa mana na Baju.
To bari in gaya maka na Baju. In yarinya ta amince cewa za ta aure ka, sai ka wuce, don yarinya ne za ka fara magana da ita, ba wai za ka wuce wurin iyaye ba. In ta yarda cewa ta amince cewa za ta aure, sai ta gaya ma iyayen cewa wani kaza yana zuwa, za ku yi bako. Sai a shirya a yi dahuwa. In bako ya shiga, sai shi ma ya faɗa abin da ya sa, abin da ya kawo shi, abin da ya gani yana so. Sai a gaya mishi, to gashi abin da ya kamata za ka bayar, ka bayar kuɗin, me ana kira dukiya, duk
za. An ce idan zai ba da dukiya dai ana haɗawa da kunun tsuntsuwa.
Kwarai. Kwarai.
Kin san kunun tsuntsuwa?
Da akuya.
Da akuya.
Na san kunun tsuntsuwa mana, kunun tsaki. Duk za a haɗa.
Asita, Akwai maganganun da zai mu tattauna da dama, amma wannan replay din ya daga, yana ta daga mana hannu, ba mu san dalili da ya sa ba. Daga yi magana sai ya daga mana red card. To, dalibi mai sanin makaman aiki ga masu, bari mu doka guda daya ko? Zai mu iya doka mutum daya ai ko? Don mu ji, kar a ce mun yi son kai gaba daya. Alo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abdullahi, da kai da baki da mai sanin makaman aiki da ita, ina muku barka da aiki.
To, mun gode, a gurguje.
Gaskiya muna jin daɗin wannan shiri. To abin gaskiya ne, abin da nake gani kamar ta bakinka da kake cewa aron al'adun wani ba shi da wani tasiri, saboda idan ka tsaya ma al'adarka, to gaskiya abun akwai burgewa. Saboda za a ga al'adun ta kamar yadda take magana, ita ba ta sani ba ne ba, tunda ita kaga karama ce, bai kamata a ce kun takura ta akan wasu al'adun da ba ta sani ba.
Kai!
Muka tsufa, muka san komai a cikin al'amari.
Dakan jiya ta ki sami kenan.
Yawwa, da idan ka je in za a baka yarinya, kawai in ka je fage, ka daga jikinka aka buge ka baka faɗi ba, ka nuna wata jarumta.
To, mun gode sosai, mun gode sosai, mun gode sosai.
Za ka iya rike matar.
Mun gode sosai.
Shine za a baka wannan yarinya, ku tashi lafiya.
To, mun gode sosai. Ki yi ma masu kallo da saurare sallama a cikin wannan shiri din, saboda lokaci ya riga ba zai ba mu daman ci gaba da abun nan ba. Ka yi musu sallama.
To, ina godiya masu saurare.
Godiya kawai.
Ina muku fatan alkhairi.
To, su ma suna maka fatan alheri. Asita?
To, ina ce ko za ta yi Fulatanci ne.
Ai, ba lokaci.
To, shikenan. Mun gode da saurare mu.
To, Masu kallo da saurare, muna ba ku hakuri, musamman wayanda ba mu doki nambobin ku ba, ga su suna ta bugawa ta nan ta nan duka dai, da fatan zai a mana afuwa, zai a ci gaba da bibiya mu.
Ku ci gaba da kallon mu.
In Allah ya yarda, lokaci zai zo da za mu ba ku cikakke lokacin da zai ku kira ku faɗi albarkacin bakin ku. A madadin rankatakaf shugaban wannan kafa na DITV da Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, baya goya marayu, a madadin shugabannin gida din tun daga sama har kasa, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
Kowa ya fito, kai babba da yaro, maza da matanmu, yare yaranmu, ga Hausawanmu, ga Ibo namu, kowa ya fito, mu haɗa a kanmu, mu gina a ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya. Uwar mu ƙasarmu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.
La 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 la.